Za su a gyara.
Amin. Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da yawancin kwana.
Amin, tare da ku.
Malam, tambaya ta shine ana biya ta azumin bana na wata ɗaya sanadiyar lalurar ciki. Yanzu kuma ga lalurar shayarwa ina yi. Malam, zan iya yin azumi 10 sai in ciyar da mutum 20? Idan ya halitta kuma zan iya ba da ɗanyen abinci da kuɗin cefane koko kuma ya kamata yawan abincin da zan ba da?
To, wannan fatawa ce da an sha ba da ita lokacin azumi. Sai dai gida ita bata zo lokacin. Dama mace mai ciki ko mace mai shayarwa da ba su iya azumi saboda cikin nan ko dan shayarwa, malamai shi maganganu guda biyu. Sun ce tabbas za ta aje azuminta. Wasu suka ce ta ranka, wanda suka ce ma in ta ranka sai ta ce. Wasu kuma suka ce ba za ta ranka ba. To, fatawa mafi ƙarfi ta sabon manzon Allah, ita ta nuna mace mai ciki ko mai sha da ta aje azumi dalilin ciki ko shayawa, ba rashin laya ba, to ba magana ta ranka, cewa za ta yi. Kaga da ta ɗauki wannan fatawa da tuntuni ma an wuce wannan. Amma kaga yanzu azumi wajen wata nawa da wuce, yanzu bata ita duk bata gane ba. Da haka wanda ya dace, tun da shayarwa ciki ya sa kika aje, ba rashin laya ba, to ciyarwa za ki, sai ki ciyar da mutum 30. Kina iya dafa abinci mai kyau ki ciyar da mutum 30, ko kuma ki sai abincin kamar shinkawa, kowa ki ba shi mudu ɗaya da kuɗin ce wani mutum 30. Wannan shi ne tsarin ciyarwa, ba rankawa ba. Ba kamar yadda ita take magana wai ta ranka kuma 10 kuma za ta ciyar da shi. Kaga mu ya wasan yara. Haka magana mafi ƙarfi cewa za ta yi, ba sun ki ranka. Wanda suka ce sai ki ranka, fatawa ce ta malaman Malikiya, ba fatawa ba ce ta sabon manzon Allah. Su sabon manzon Allah su fatawa su ba ranka. Na'am.
Na'am.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.